Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 63. Tashi Jabir ya kama hannunta ya fitar da ita, don ya tabbata wallahi idan har ta sake wasu mintuna bata fita ba, komai ya zo masa rai zai iya aikata mata. Sai da ya kai ta hawa waje sannan ya ce, "Rose, me yasa kika yi haka? Kin fa san wane ne boss?" Za ta yi magana ya ce, "Kin ga, ki je zan zo na same ki mu yi magana. Amma please ki daina masa haka, babu kyau. Wallahi na tabbata yana ɗaga miki kafa ne darajar kina cikin mu. Kin san fa yana gaba da ke. Sannan boss baya son raini. Ki je zan zo ni da Aliyu mu same ki." Bayan ta so ba ta tafi tana share hawaye da kisan irin tashin hankalin da za ta saka Bilkisu a station ɗin nan. Tana fita Jawad ya riki kujerarsa da ya tashi akai yana faɗin, "Wallahi yarinya ce sai ta bi aiki a cikin mu, kai amma station ɗin nan gaba ɗayansa." Da sauri Aliyu ya taso yana faɗin, "Dan Allah uga, ku kwantar da hankalinka, kar ka ɓata lokacinka a kanta. Bayan zai kamata a yi wannan ba." Hafiz ya ce, "Gaskiya ne magana Aliyu boss. Mece ce Rose da haukanta zai dame ka? Ni fa dama can ba ta yi min ba. Duk da tana da ƙwazo, tana da siffofin mutane masu bala'in san kansu. Ka bar ta sai ta gama shagala, ba za ka ɗauki matakin komai akan ta ba sannan ka ɗauka. Amma idan aka maida mata martani a yanzu, an ma damu da ita kenan. Abin da kawai za a yi mata shine wani. Ai bala'in bala'in wani ɗinta akan mami. Idan ta ce za ta shiga mata hanci, ka ci min ubanta iyakar iyawa." Yadda dariya Jabir da ya shigo ya jin furcin Hafiz ɗin. Ya zauna yana faɗin, "Allah kai mugu ne Hafiz." Zama duka suka yi suma. Hafiz ya ce, "Allah kuwa Jabir, haukan yarinya nan bai mun ba. Haka ake so ne banda hauka? Ni da ma ni ta ce tana so, Allah ko ko?" Ya kare magana da cije liɓe irin da tsantsan mugunta. Ba su Jabir ba har ta ce sai da ya murmusa yana mai girgiza kansa, dan ya san Hafiz shegin kansa ne ya iya mugunta. Ya sauke ajiyar zuciya da jan guntun tsaki, Aliyu ya ce, "Ka yi haƙuri boss, mu mun zo mu sha labarin honeymoon, shashashar ta wargaza komai." Harara ya balla musu, don haka suka kwashe da dariya suna tafawa. "Wallahi ji kai wani bulbul da kaifa, ka kuma ƙara haske. Kana bakin ciki ne dan sa ido?" Je ya faɗa yana jefa musu biran hannunsa. Dariya suka sake kwashewa da ita. "Ku fa watan shashancin ku yawa ne da shi wallahi. Ku ajiye wani shiriri ta mai abu mai muhimmanci, ko sa Amur ban je na gaida ba. So nake mu gama sannan, dan na dawo da ayyuka masu yawan gaske. Amma ina son na fara jin me ke tafiya daga wajen ku. Akwai nasarori masu yawa da za su saka ka farin ciki kuwa. Dama mun ba su ne haka dawo mu yi maka surprise." Murmushi jiya mai sanyi da jin duk bacin ran da ya toshe masa ƙofar zuciya yana fadawa. Aliyu ya ajiye masa fayil ɗin hannunsa. Ɗauka jiya ya fara dubawa, a take fuskar ta bayyana da annuri. Sai da ya gama duba su duka sannan ya ɗago yana kallon su. "Wow, ina alfahari da ku sosai da sosai wallahi. Gaskiya kuma babban albishir mai darajar gaske. Yanzu kuna nufin waɗannan duka sun zo hannu? Kun gama mana da waɗannan ayyukan?" Jabir ya ce, "Ƙwarai ma kuwa. Don wanda ya sa a kashe jami'in mu ma yanzu haka gobe za a miƙa sa kotu." "Masha Allah, gaskiya na ji daɗi wallahi, kuma na yi farin ciki sosai. Maganar yaron can fa?" Jabir ya faɗa na miƙewa da dagon fayil ɗin a drawer ɗin bayansa. Yanzu kama Hafiz ne ya bashi amsa. "Ai boss, maganar ƙungiya ta wuce duk inda muka yi zatanta. Lokaci kawai muke jira. Lokaci kawai za mu samu ko zuwa anjima sai mu je ofis ɗin nasu. Ga komai da idanunka zai fi, ko kuwa gobe idan Allah ya kai mu." "Hakan yayi Hafiz, mu basa kawai zuwa goben sai mu je. Kuma sannan ku da ƙoƙari. Jabir, maganar matan nan fa, har yau baka kammala ba ne?" "Na kammala komai, sai dai abin da ba za a rasa ba. Shi ma akan bincike mai ta je inda take ne. Ina son binciko ƴan uwanta ne ko kuwa. Gashi yanzu ma na daina samun wayar ta gaba ɗaya kuma." Saurin kallon sa je ba ta aiki waya ko kuwa? "An kashe ta ne kusan kwana 3 kenan. Na fi kawo mu raina matsalar caji ne." Numfashi Jawad dan sauke da faɗin, "Okay, to Allah ya dafa mana. Yanzu dai bara na leƙa na gaida sa Ahmad. Idan na fito zan dan fita wani waje. Da na dawo sai mu zauna akan wasu cases ɗin da muke da su a ƙasa, inda kun kammala waɗannan." Duk kai suka ɗaga masa kafin da suka miƙe suka fito. Shi ya hau lifta ya sama, su kuma kowa ya nufi ofis. Sai da ya shiga suka gaisa da oganninsa, ofis ɗin sa Ahmad ne ya zama ƙarshe. Bayan sun gaisa shi ma da tattauna abin da ya shafi aiki, sa Ahmad ke cewa, "Na san ka san Kasim ya dawo ai." Da mamaki ji ya ce, "Kasim kuma sa?" "Wallahi ban sani ba. Yaushe ya dawo?" "Ya dawo kwana 3 kenan. Sai dai kuma yanzu haka sun killace sa. Duk da shi ya dage akan shi fa lafiyarsa galau. Shi ma Alhaji Ali ya kira ni akan maganar. Wai ya kamata mu wani abu a saka masa dadan bai da wata corona." Jawad ya gyara zama yana dan murmushi da mamaki ya ce, "To Allah ya kiyaye, amma kun je ɗin ku? To je mu za mu biye musu ne? Wannan hurumi ne na hukumar lafiya ai. Kuma sun ce nan da sati 2 idan ba su ga komai ba za su sake su ai. To Allah ya kai mu lokacin." Amin sa Ahmad ya faɗa sannan suka yi sallama ya fito. Bai kuma ofis bai nufi inda Sadiq ke jiransa. Buɗe masa mota ya shiga sannan suka fice. Cikin barak suka je wajen Baba Kaura. Baba Kaura na zaune na tafi katsin kayan itacen kwari. Jawadi shiga da sallama shi da sojan da ya masa rakiya. Dagwa Baba Kaura yana amsa musu da musu sannu da zuwa. Ya nuna mu Jawad wajen zama, shi kuma wancan sojan ya fice. Sai da suka gaisa da tambaya kwana biyu, sannan Baba Kaura ya kalli ya yi murmushi da ɗauke kai. Mallam Jawad kenan, me kuma ya faru? Jawad ya dan murmusa yana kallon kwarin da Baba Kaura ya fiƙe, ya zube gefe kusan 20. "Baba, na zo ne akan wata magana da ka faɗa nan a dajin nan." Hannu jiya ya saka aljihun wandonsa, ya ciro wuri da gurin nan na hannu, sai zobe ya ajiye gaban Baba Kaura. Kallon kayan Baba Kaura ya ɗauke kansa yana murmushi. "Kun samu na hudun kenan." Kai je jinjina masa. Ci gaba Baba Kaura ya da aikin gabansa kamar ba zai ce komai ba.
Kusan mintuna 2 sannan ya sake duban Jawad ɗin da mai da dukkanin hankalinsa gare sa. Yanzu ina ɗayan yake? Ba mu ɗauko sa ba, yana can a gidan da ta zauna ɗin. Baba Ƙaura ya ɗauki zoben ya jujjuya shi sosai a hannunsa sannan ya ajiye. Lalle kun samu dama a masa babban makaminsu. Amma ya aka yi kuka iya samun zoben nan? Dan abu ne mai daraja game shi. Murya jiya cike da ɗaci zai nemi Baba Ƙaura komai da ya faru. Har ma da maganar fyaɗen da ake bibiyar Bilkisu da shi, da sai a ranar da cire zoben ta iya tunawa. Da nauyin numfashi Baba Ƙaura ya sauke, ya ce, ai dama na faɗa maka, yarinya akwai duhu da ke biye da ita, wani yana ɗaya daga ciki. Amma akwai wanda ya fi sa girma ma, sai dai ban san menene ba. Ku ci gaba da gaya ma Allah, shi mai komai da kowa ne. Ba ita kaɗai ba, abubuwa da yawa za su fito dalilin wannan zoben. Dan duk inda mai shi yake hankalinsa baya a kwance yanzu. Har da ba duk wanda ke zagaye a ƙungiyar shedancin. Ka tura ta gida ta ɗauko wancan ɗayan wurin. Idan har ta tara an hargitsa ɗakin da ta ajiye, to lalle mai bibiyar ta da wancan shedancin na fyaɗe yana cikin wannan gidan. Kuma shedanin sun tabbatar masa da wurin da ta cira na farko yana gidan. An ba sa damar ya nemo sa, gudun kar ku haɗa su kamar yadda muke buƙata. Dan inda ta ce maka ta ajiye sa, babu wani shedan da ya isa ɗaukar sa saboda darajar Alƙur'ani. Shi yasa shi aka ce ya ɗauko. Ina ji a raina kuma ba zai gansa ba insha Allah. Dan da ya gansa komai ma za su iya aikatawa akan ku domin halaka ku baki ɗaya, musamman ma ita. Su ma kansu ba su san takamaiman inda yake ba, bayan sanin yana cikin ɗakin kawai. Jiya da ke ta tauna lips ɗinsa na ƙasa, sai jinjina kai kawai yake yi, ya furzar da huci mai zafi a bakinsa yana sake jinjina kansa. Baba Ƙaura ya ce, idan ta ɗauko ku yanka wannan gurin, ku zura zoben da wurin guda biyu a cikin gurin. Zoben ya zama shi ke tsakiyar wurin, sai ku kulle gurin ku ajiye. Wannan ba tsafi ba ne, ba kuma wani shedanci ba ne. Za ku ga abin da zai biyo bayan insha Allah. Dan cikin sauƙi za ku ta gano abubuwa masu ban mamaki da al'ajabi insha Allah. Wata tarbar karrama wanda sake iskewa a wajen 'yan ofis ɗin mu nima. Suka bebe ni mazansu da matan suna mai taya ni murnar aure da samun boss a matsayin miji. Sa'a da iyayen gulma har da cewa na musu wayo ne wuf da boss. Ni dariya ma suka bani wallahi. Na musu godiya da fatan su ma Allah ya ba su nasu mishabiki. Fassara muku farin cikin da na tsinci kaina a ciki saboda dawo su Nazifa station ɗin mu ɓata lokaci ne. Muka sake rungume juna mu daɗi na ratsa mu. A karo na uku mun sake kasancewa a tare. Allah dai ya sa mu ci amfanin wannan ƙawance namu har gidan aljanna. Gaba suka ta sani sharwai na yi bulbul da ni, ko dai an samu musu bebi. Yi ne kamar ban ji su ba. Da suka ishe ni sai na ce su je su tambayo boss ɗin. Dariya suka sanya kowa na miƙewa, duk suka koma mazauninsu da aka ba su ma ofis ɗin namu. Daga haka na samu lafiya daga iskancin su. Ban tarar da kowane aiki ba, Ummi ta sanar min ai duk Oga Jabir ya bata ta karasa ayyukan da na bari. Na ji daɗin hakan sosai, sai na miƙe kafa ina hutawa ta. Da wannan lokacin ne amfani wajen zurmawa duniya tunanin tunani kala-kala, ciki har da yadda aka yi aure na da ya Kasim ya fasu aka maida shi kan boss. Sai abin da na gani yau a ɗakina da duk na ma rasa wani tunani ya dace ne akan hakan. Dan duk wanda ne mai kyau, sai na ga bai zauna da al'amarin ba sam, sai mara kyau ne ke yin daidai. Ban sake yin ɗoyar boss ba har muka fita sallah azhar. Bayan an idar mun fito, suna Zifa ke faɗin ya kamata mu je mu ci abinci. Don wasu a cikinsu ba su ko karya ba suka baro gida. Ni ma ɗin sai yanzu na tana ban karya ba. Ruwan tea ne kawai a cikin nawa. Shiru ne ina tunani, ni dai ban da damar cewa zan bi su wajen cin abincin nan boss bai sani ba. Ni kuma bana wani son zuwa ofis ɗinsa. Taɓanin da aka yi ne ya katse min tunani, na sauke numfashi da kallon Rebecca da hannun take kafaɗa ta. Matan nan ina kika tafi ne ana ta magana? Murmushi ne mata ina tura hannaye na cikin aljihun wandona. Ba komai, kin san zuciya da tune-tune. Ina ga ku je kawai, bana jin yunwa ni kam. Har Ummi ta buɗe baki za ta yi magana sai Zuhura ta katse ta. Kai ina ga ma fa bai kamata ta biyan ba mijinta bai sani ba gaskiya. Tunda yana cikin station ɗin shi ma ta fara sanan masa. Yanzu ba da bace da muka saba shirin mu kai tsaye. Haka ne kuma gaskiya, ciwon Nazifa tana komawa kalar tausayi. Fahimtar da ta dosa ya sa muka kwashe da dariya mu dukanmu. Dan ita ma dai bai wuce nata auren da ya rage saura sati 6 ta tuno ba. Ofis muka koma bisa shawarar Zuhura, ita da Ummi kuma suka tafi sayo mana abincin. Tunda suka baro cikin barak ɗin je ke kullawa da kwancewa. Limsassun idanunsa da launin ya gushe daga farare zuwa ɗanja. Ya buɗe a hankali na furzar da nauyin numfashi da hasada sai da ya saci kallonsa ta Miro. Wai sai ɗauka ya shiga daddannawa kafin ya saka a kunne da yin sallama. Mun kai na amsa bai tsabi ta kan gaisuwar da yake masa bai ce, zan tura maka wasu sunaye guda huɗu. Ina son daga nan zuwa yammacin gobe idan Allah ya kai maka nemo min inda suke. Sana'ar su ko aikin su, abokan mu'amalar su na rayuwa da na kasuwanci. Okay sir, insha Allah zan yi ƙoƙari. Akwai ma waɗancan aikan na wajena guda biyu su ma tun na kammala. Sai ka haɗo su kawai. Okay sir, mun kai ya faɗa cikin girmamawa. Suna isuwa cikin station ɗin bai ma jira Sadiq ya buɗe masa bai buɗe da kansa ya fita. Sallama Sadiq ɗin ya kan ya je zuwa 5 sai ya dawo. Shi kuma kai tsaye masallaci ne ba saboda lokacin sallah yayi. Bayan an idan ne ya fito zai koma office ya ga su Bilkisu. Sai dai su san ba su gan shi ba dan hankalinsu baya ta wajen. Ya zo zai gita ya ji hirar da suke yi. A jiya zuciya ya dan sauƙi da yaba hankalinsu. Yanda yake musu kallon yara ƙanana bai zaton suna da zurfin tunani irin haka ba. Dan a daidai zai wuce ne magana Zuhura ke shiga kunnensa akan Bilkisu bai kamata ta bi su ba, mijinta bai sani ba. Sai dai shiga ofis ya zauna sannan ya kira gidan abincin da ya ji su Ummi za su je. Umarni ya ba da akan a ba su duk abin da suke buƙata ka kuma a mishi kuɗin su, shi zai biya. Kasancewarsa babban kwastoma babu ɓata lokaci aka haɗa musu komai. Su Ummi ba san wainar da ake toyawa ba, su dai suka ga an haɗa musu abinci kala-kala har ma da wanda ba su ce ɗin ba. Amma daidai abin da za su iya cinyewa ba almubazzaranci ba. Sannan aka ƙya musu kuɗin su. Da suka matsa da tambaya aka ba su amsa akan an biya. So sai suka yi ta mamaki da tambayar waye ya biya ɗin. Babu wani ɓoye-ɓoye aka sanan musu.
Tunda suka dawo suka sanar miliyan da aka yi wajen siyan abinci ne ta mamaki akan yaya aka yi san za su je. Shin ko dai idanu ma ya sa a saka min ne? Kai, bana tunanin hakan daga gare sa. Sai ki ce wanda bai yarda da ni ba. Waya na ɗauka na tura masa saƙon godiya da fatan alkhairi. Jawad na zaune ya dukufa da aiki sako ya shigo masa. Kasancewar lambar da kowa ya san sa da ita ne ya zata akan aikin ne. Dan ya kashe wayarsa da mutane masu muhimmanci kaɗai ke ciki. Gudun ka Alhaji Babba ko su Ummu su kira shi sanya dawo. Bai yi tunanin Bili bace tunda bai saka lambar ta anan ba. Ɗauka ya duba, amma mamakinsa sai ga ita ɗin ce ashe. Yi murmushi ya ɗan limshi idanu ganin abin da ta rubuto. Ajiye wayar kawai ya ci gaba da aikin gabansa. Cikin tsaya daga abin da yake yana mai kure takardar da ya saka sunayen da suka samu wajen Ummu Anum da ido. Waya ya ɗauka da hanzari ya kiran Jabir, yana ɗagawa ya ce, "Jabir, ba wani ya kawo fayil ɗin matan nan." Babu jimawa ko sai gashi ɗan aiki daga Jabir yayi knocking. Cikin girmamawa ya kame da sara waje kafin ya gaida shi, sannan ya ajiye fayil ɗin hannunsa. Daga masa hannu je ya alama ya tafi kawai. Yana fita ya ɗauki takardar da ke da sunayen bayan ya zagaye sunan macen da ke ƙarshe da jan biro. Sannan ya buɗe fayil ɗin wajen Jabir. Sai je yayi a zaune na ƙare ma sunayen kallo, san babu wani bambanci hatta da sunan gari. Waya ya ɗauka ya shiga dannawa, kira ya bugu biyu aka ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce, "Malam Rabo, yanzu nan na saka binciko min Hajiya Safarawa a cikin ƙauyen nan naku. Gashi na zan turo maka cikakken sunanta da sunan mahaifinta, na san zaka gane. Ba na son ɓata lokaci, yanzu nan nake son ka bar tashar nan ka tafi." "Insha Allah ko oga, yanzu nan zan bi motar da ta lodi kuwa. Ko bana amshi mashin ɗin da naje inda zan fi sauri." "Hakan yayi, ka zama mai idan ka dawo sai a bashi wani abu shi ma." "To oga, babu damuwa, sai ka ji ni." Je na ajiye ya mai da dubansa ga fayil ɗin, yana bin komai dalla-dalla. Dogon nazari ya shiga akan abin da ke cikin fayil ɗin da wanda ke a kwakwalwar kansa. Wato na fahimci akwai wani kuskure da ne ƙwarai da gaske, yi magana a fili na dafi kansa. Sai kuma ya ajiye biron ya kwanta jikin kujera da faɗawa duniyar tunani. Rasuwar Gimba ta rikita shi ainin har ma ya manta abubuwan da ya kamata a ce ya bibiye su. Akwai namba ƙarshe da Gimba ya waya da ita, ya kamata ya san wane ne ma da wuri. Sannan matan da Gimba ya ambata ta gidan Alhaji Kokino. Tabbas da ita ne suka taɓa haɗuwa a gidan Alhaji Kokino. Kuma ita ce ta aiki a gidansu kenan. Idan binciken ya zama daidai, yaya aka yi hakan ta fara bai taɓa fahimta ba kai tsaye. Kalamanta na wancan karan sun isa su bashi dukkanin amsar da yake buƙata. Tabbas wani bakon al'amari ne da bai taɓa saka shi a lissafi bai shigo masa cikin kai yanzu nan. Musamman akan kashe Gimba da aka yi, yake tunanin da babu gaira babu dalili. Abin da yake tunanin ya faru akan kisan Gimba ba shi ba ne ashe. Alhaji Kokino sun yi abutar siyasa da Abba kamar yadda Ummu na ta faɗa, sun kuma yi ta kasuwanci. In dai har matan ta yi aiki a gidan, me zai sa ta koma can tana aiki? Lokacin da aka sace Alhaji Kokino, ita ce ta bani dukkan sirrikan da na samo su a hannun ƙaninsa. Maganar Gimba al'amarin ya ce akwai dalilinsa na zuwa aiki a ƙarƙashina, da kuma nemi ta zan ji abubuwa masu muhimmanci. Idan zan haɗa wannan maganar tashi da maganganunta na wancan ranar da muka taɓa yi, to lallai ta min farin sani kenan. Miƙewa je yana ɗan dukan teburinsa da faɗin, "Ya Allah." Ya sassauta tie ɗinsa ya ƙasa da shi, sai ma ya bincike sa gaba ɗaya jefa saman kujera, ya shiga safa da Marwa a ɗakin. Duk da AC da ke aiki, hakan bai hana shi haɗa gumi ba. Turan da ya san akwai alaƙa tsakanin Alhaji Kokino da Mr. Gabriel, ya saka ake bibiyar masa Mr. Gabriel. Ta haka ne ya gano kuma alaƙar Mr. Gabriel da ɗaya daga cikin uncle ɗinsa. Idan ya dunkule magana waje guda, hakan na nufin uncle ɗinsa, Mr. Gabriel, Alhaji Kokino, duk suna da alaƙa ta baɗini. Don a zahirance babu wannan alaƙa ko ta gaisuwa tsakanin sai a ɓoye. Dole ne a daren na a sato masa wayoyin Alhaji Kokino, sai dai waye zai masa aikin? Don dole ya kasance ɗan cikin gidan ne zai yi hakan. Ya ƙare magana a fili na dafi kansa da furzar da huci mai azabar zafi. Tunanin kiran Bilkis ne ya zo masa a rai, don ko sabis baya son sako sa a wannan case ɗin yanzu, saboda ya haɗa da familin shi. Sannan yana da sarƙaƙiya, yadda da wani kai tsaye zai iya zama ganganci. Ba wai don bai yadda da su ba ne, don su Jabir sun wuce duk hasashen mai karatu a gare sa. Amma ciki ba a yi sa don abinci kawai ba. Bilkis na ɗagawa ya ce, "Ina jiran ki a ofis," ya yanke wayar. Kallon wayar kawai na tsayi da mamaki. To amma ina da jimre sa ta min kama da ta mai damuwa. Miƙewa ne na fice, ina jin Nazifa na tambaya ta ina zuwa. Ban saurare ta ba, na ɗaga mata hannu kawai. Ko da ne knocking ba amsa min ba, don haka kawai na shiga kaina tsaye. Dan ya ajiye zuciya na sauke ganin sa bayan da ne zato ba. Ya ɗago ido ya kalle ni sannan ya mai daga abin da yake yi. Takawa ne na ƙarasa gare sa, murya a sanye na ce, "Wallahi na zata ko baka da lafiya, ya aikin?" Bai ce da ni komai bai nuna min wajen zama. Shi ma zagayawa ya zauna a kujerarsa. Yanda ya tsatsare yanda idanu duk sai na ji na takura. Na rasu na tunawa ƙasa ina kallon yatsun hannuna. Numfashi na ji ya sauke mai ƙarfi, kafin na ci wani abu na ji ya fara min bayani akan kira. Ya ƙare magana da faɗin, "Dole ne mu samu waya a daren nan, don ita ce za ta ba mu haske akan komai da gaggawa. Aikin nan kuma dole mu biyu kawai za mu yi sa, ni da ke kawai. Ko su Aliyu bana son na saka sai na gama fahimtar komai." Na ji daɗin karramawarsa gare ni sosai don ban yi zaton hakan ba. Na gyara zamana. "To ina ganin me zai hana mu amfani da cikin yayansa ko ma'aikatan gidan?" Shiru yana kallo na, ya goga kasan biran akan labbansa. Kusan sakan 10 ya janye mai da kan takardar gabansa. Na rubutu ya sannan ya sake ɗagowa ya kalle ni. "Wannan shawarar taki ta yi, amma babu wani ƙarin bayani akan ta?" Tsaye na ɗan ƙara yi ina tunani kafin na ce, "Akwai, ya kamata wadda za mu saka cikin 'ya'yan nasa ta kasance mace. Sannan mu nuna mata za a cutar da shi ne, shi yasa muke son wayoyin na wasu awanni kawai. Za a maido mata ta maida masa bayan mun saka matakan tsaro. Ko bai yi ba?" "Ina jinki, ci gaba," ya faɗa cikin limshe idanu. Na ɗan sauƙi ajiyar zuciya da ci gaba da faɗin.
Idan muka amsa, maimakon mu ajiye wayoyin a hannunmu, kawai mu kwafi ɗin komai na ciki, sai a maida mata ta maida masa zuwa safiya. Lallausan murmushi ya sake na ɗage min gida ɗaya. Yanda ya magana cikin zolaya ya sa na rufe idanuna da tafin hannuna ina murmushi. Ya ce, "Thanks, Mima." Da kaina ya kulle. Na ce, "Haba dai, kai ne kanka ke kullewa? Oh, ni ba mutum ba ne? Duk ma ba ke kika raba min hankali biyu ba? Ni dai babu ruwa na." Kawai ya faɗa yana miƙewa. Kin ga tashi miji, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Ko da muka fito sai da ya shiga ofis ɗin Aliyu, babu jimawa ya fito riƙe da key ɗin mota. Da kansa ya buɗe min na shiga, sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Ni dai addu'a nake a raina kar ya gudu da mu. Inda na ci abincin nan na ƙoshi, matsala za a samu ai. Kasa daurewa ni na roƙe sa kar ya gudu dan Allah. In tanka min yayi, sai ma da ya ɗauka yayi kira. Kasancewa handsfree ya saka ta, sai na ji duk abin da suke faɗa. Na fahimci da wani ma'aikacin gidan Alhaji Kokino yayi magana. Dan ya faɗa masa ga mu nan mun taho, ya fito mu haɗu a bayan layi. Daidai sai wani shagon sai da kayan abinci da ke farkon layin muka tsaya. Wani dattijo tsoho ya fito daga shagon. Kallo ɗaya na ga motar ya ɗauke kansa, sai kuma na ga ya buɗe ya shigo baya. Motar boss ya harba gaba ba tare da ya yi magana ba. Ni dai mamaki nake yi a raina. Wannan aiki namu gaskiya sai da jajircewa da cire tsoro. Sai kuma ka iya kowane irin salo na mutane masu wayo. Gaba ɗaya muka fita daga layin muka shiga wani, shi ma muka fita muka shiga na gaba. Yana tuƙin yana kallon miro. Na fahimci dubawa yake ga ko ana bin mu. Ganin babu wani mai bibiyan mu, sai ya fakin gefen babban titin muka fito. Sai lokacin da dattijin ya yi magana, na tabbata babu wani mai bin mu insha Allah. Kashe mota yi ba tare da ya ce komai ba. Ya dan kalle ni sannan ya juya yana kallon dattijan. Wannan ita ce matata, sunanta Bilkisu. Masha Allah, kai Allah sanya albarka ya ba da zuri'a ta gari. Amin ya faɗa, ni kuma na juya maka gaisa da shi yana ta saka min albarka. Baba, wannan karan ma aiki ya sake kawo ni gidanku, kuma ina buƙatar taimakon kamar wancan karan. Kar ka damu ɗana, zan baka dukkan taimakon da kake buƙata insha Allah. Na gode, baba. Akwai dattijo mai aikin nan da na ji kuna kira da maman yara. Wata na gidan har yanzu? Jim mai gadi yayi kafin ya sauke numfashi. Gaskiya ba ta nan. Akalla za ta kai kusan wata 2 ma kenan ba ta gidan nan. Aiki ta ajiye kenan? A'a, ba ta ajiye ba. Mu dai ba mu san me ya faru ba. Rana tsaka ɗanta ya zo yana neman ta, wai kwana 3 baya samun ta a waya. Kallon sa Jawar yake cikin nazari. Kana nufin Yazid? Ƙwarai shi kuwa. To dalilin zuwan nasa ne muka fahimci mu ba ta gidan. Ita dai uwar gida ta ce ta tambaye ta, za ta je gida wajen rasuwar ɗan yayarta. To ni dai Allah shine shaida ta, ranar da ta cika kwana 3 da tafiya. Na ganta da idanuna ta dawo gidan lokacin ina sallar isha'i. To amma abin mamaki sai na ji ana cigiyar ta bayan kwana 2 wai ba ta gidan. Ban gane ba ta gidan ba. Kai kuma ba ga fitar ta ba? Wallahi ban gani ba yaro na. Dan ita mace mai yawan barkwanci. In har za ta fita daga gidan nan ko ta shiga sai mun tsokani juna. To a ran da ta dawo da yake sallah nake sai ban kawo komai a raina ba. Abin da ma ya daure min kai da suka ce su ba su ganta ba ran da ta dawo din. Shiru ko sai ya alamar tunani, dan haka ne kuma na ce, to amma baba, a wannan daren kana tunanin za ta iya fita? Gaskiya ba za ta iya ba 'yata. Dan maman yara ma tana da ciwon kafa, ba ta cika yawan son kai kawo ba. Hakan na nufin tana cikin gidan kenan ko kuma an fita da ita a daren, ko kai ne idanunka bai nuna maka daidai ba. Wallahi bana ko tantama ita ce ta dawo da magarban nan. To ƴata wa zai fita da ita kuma sai ka ce kaya ba tare da an gani ba? Shedan ne ya taɓa kwatanta haka ma mijinki ya sa an kai sa gidan maza ai. Murmushi ne kawai na dan juya na kalli wasu da ke kallon sa sannan na maida ga baba. Baba, a wannan ranar mota nawa ta shiga gidan ta kuma fita bayan dawowar maman yara? Babu wanda ya zo tunda Alhaji baya gari ma. Sai wani yaro dan dogo baki mai dogon hanci da yakan zo lokaci lokaci idan Alhaji na nan. To ni a ranar ma da ya zo din sai da na sanar masa baya nan ma ai Alhajin. Sai ya ce ai ya sani, sako zai ba mu Hajiya, in ji Alhajin. Daga haka ban sake tufa komai wani bashi ya shiga, ni kuma na shige ɗaki na. To bai fi mintuna 15 da shiga ba na ji yana hon, na zo na buɗe masa ya fice. Ka san sunansa baba? A'a gaskiya ƴata ban sani ba wallahi. Waya boss da ke sauraron mai ɗauka ya shiga daddannawa kafin ya miƙa wa baba wayar yana faɗin. Shi ne wannan? Amsa baba ya kalli hoton. Cikin jinjina kai ya murmushe ce, tabbas shine kuwa ɗana. Baba, ka tabbata? Babu tantama a zance na. Shikenan mun gode, bara mu maida ka. Sai dai za mu iya dawo gari ka a kowane irin lokaci. Babu damuwa wallahi ɗana. Duk sanda kake buƙatar wani abu ka kira ni. Godiya muka sake masa, ita da mota yayi reverse, a wani wajen muka sauke sa saɓanin inda muka ɗauke sa. Jin yayi shiru sai na ɗan kalle sa. Hoton wani ne ka nuna masa dan Allah? Za ki gani yanzu. Ya faɗa na kare kan motar muka shiga wani layi. A ƙofar wani gida madaidaici ya fakin, ganin zai fita nima sai na buɗe na fita. Mun gaisa da samari uku da alama ta nuna suke tsaron gidan. Yanda suke gaishe mu cikin girmamawa na sallalle shine ya ajiye su. Ɗakin farko da ke a gidan muka shiga, inda muka iske matashin saurayi zaune. Shigo mu ta saka shi miƙewa yana murmushi da mana sanin da zuwa. Na buɗe baki zan amsa kawai na ji tas. Idanu na zaro baki a hangame ina kallon boss da ya sauke wa saurayin mari. Ban gama fita a mamaki ba na ga ya hau dukansa. Dukan sai ke ta ko ina, a take jikina ya fara rawar tsoro. Na sa hannu na rufe fuskata ina ambaton inna lillahi. Da sauri na buɗe fuskata jin ƙarar ɗana kunamar bindiga. Ni musibban zaro idanu waje ina faɗin, "Boss, ba dai kashe shi za ka yi ba." Harara ya ɓalla min da ɗauke kansa yana huci. A tare muka saki ƙara ni da saurayin saboda harbinsa da ya yi a ƙafa. Zuba ta shigar girgin karyo masa, jikinsa na wani irin rawa. Ko kallon inda nake bai ran ƙofa kan saurayin yana hure bakin bindigar da ke hayaƙi da faɗin. Kaga bindigar nan ciki take tab da alburusai.
Kuma idan zan ƙarar da su tas a sassan jikinka, babu mai tambaya ta yaya ne da su. Wannan harbin da ne maka na ƙaryar da kamanci. Idan wata ta biyo bayan ta yanzu kuma, wallahi sai na faffasa gaban ka ɗaya bayan ɗaya da alburusan nan kafin na aika ka lahira don ubanka. Ina ka kai ta ita ma? Jikin Bilir na rawa, ga jini na malala a ƙasa. Cikin hakin kuka da azabar shiga harsashi ya ce, "Ban san wace ce kake magana ba oga, dan Allah kar ka kashe ni. Na yi kuskure a farko, amma wallahi ba zan sake kwatanta shi ba." "Wani rena hankalin zaka sake min?" Ya faɗa a taƙaice na sake ɗaure fuska da ɗinin kunamar bindigarsa. "A'a wallahi oga, ba haka ba ne ba. Na duba, dan Allah zan faɗa maka komai, ba ta garin nan. Amma ranan ce min kai baka da alaka da Alhaji Kokino, ba ma ka san shi ba ko?" Ya faɗa yana ɗora masa bindiga a saman kai. A take jikin Bilir ya ƙara ƙarfin mazari har ya jiƙe wandonsa da fitsari. "Oga, kawa Allah da manzansa kar ka kashe ni, ka yafe ni. Komai kake buƙata yanzu wallahi zan maka shi. Har ma abin da baka saka ni ba zan faɗa maka." Kafa je saka ya danna kafar Bilir da ya harba. Ya sake sakin wata wahalalliyar ƙara, jikinsa na karkarwa. Da sauri na zo na riƙe hannunsa ina hawaye. Janye kafar ta sai juyo yana kallo na da wani murmushi irin na tsagwaron muguntan nan. Ya lakace min hanci da faɗin, "Ki rage wannan tausayin, malama." Rungumi sai da sauri ina faɗin, "To dan Allah ka yi haƙuri ka bar shi haka tunda ya ce zai faɗa mana." "To na bar sa." Je ya faɗa yana ɓalla ɓalayar da ke ta kukan wahala harara da shafa bayan Bil da ke lafa a jikinsa. Sai da ya tabbatar da ya yi shiru sannan ya ɗago ta ya share mata hawaye tas da sumbata goshinta. Jaka ta amsa ya buɗe, ya fito biro da littafi da ke ciki ya jefa min Baleru. Duk da halin da yake ciki haka ya ɗauka ya rubuta masa adres ɗin. Yana share hawaye da sauƙi numfarfashi ya ce, "Oga, gidan akwai matakan tsaro sosai. Hanyar da za ku iya fito da cikin sauƙi ita ce kiran masu tsaronta da wayar Alhaji Kokino." Uffan bai ce masa ba, sai ma da ya kira mintuna kaɗan sai ga ɗaya daga cikin masu tsaron gidan ya shigo. A daƙile ya ce, "A cire masa wannan bullet ɗin a tsaye da jinin." Da girmamawa ya amsa da yassa, hannuna ya kama kawai muka fice. Sai bin sa nake da kallo da ɗimbin mamaki. Ban taɓa tunanin tsauransa ya kai haka ba. Ni kam tsoro ma yake bani yanzu. Alhamdulillah, to in tsakar gida a nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.